Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu matasa daga jihar Katsina sun fara kiraye-kirayen a dawo da litar mai zuwa ₦100 ko kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sauka. Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, wadda aka sauke daga makamin babban mai tsawatarwa na majalisa, ya ce bai yi nadama kan kalaman da suka kai ga sige shi daga makaminsa ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmed Rufa'i, ya tabbatar wa Muryar Amurka cewa 'yan bindiga sun sace sarkin Gobir tare da ɗansa.
Eh, lallai muna da labarin nan. Abun ya faru ne sun ɗauke shi bikin kwanan mahalaba, wuraren kwanan mahalaba ɗin nan, da shi da yaron shi guda. Muna ga
Ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty International ta yi gargaɗi cewa yin barazana ga masu shirin gudanar da zanga-zanga ba tsari ba ne na dimokuraɗiyya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, wadda aka sauke daga makamin babban mai tsawatarwa a majalisa, ya ce bai yi nadama kan kalaman da suka kai ga sige shi daga makaminsa ba. Sanatan ya bayyana hakan ne da tattaunawa da yi da 'yan jarida a karon farko bayan matakin da majalisar ta ɗauka a kansa. Ya ce bayan abin da ya faru ya zauna ya sake yin nazari kan kalamansa, inda ya ce kuma ban ga wani aibi ba kan abin da na faɗa. Na nemi taimakon shugabannin ƙasar da aminai su sake nazari kan kalaman, su faɗa min ko abin da na faɗa ba haka ba ne ko na yi kuskure, amma dukkansu sun ce ba su gani wani aibi kan abin da na faɗa ba, in ji Sanata Ndume. A cewar Ndume, ina ganin babu abin da na faɗa wadda ba daidai ba, don haka ina nan kan kalamaina. Sanatan ya yi watsi da tayin da aka yi masa na shugaban kwamitin harkokin yawon shakatawa, yana mai cewa baya da wata kwarewa kan sha'anin yawon buɗe ido. Game da jam'iyyarsa ta APC wadda ta buƙaci a sige shi, Sanata Ndume ya ce, na ɗauki wannan matsayin kaddara domin Allah ne ya bani wannan makamin. Ba takara na yi ba aka naɗa ni a matsayin mai tsawatarwa, ba takara na yi ba aka bani mataimakin shugaban kwamitin kasafin kuɗi ba, illa takarar sanata da na yi kuma Allah ya bani, don haka alhamdulillahi. Sanata Ndume ya ce, zan yi amfani da kalaman tsohon shugaban Amurka Franklin da ke cewa ba kishin kasa ba ne ka goyi bayan shugaban kasa kan duk abin da yake yi. Kishin kasa shine faɗin gaskiya, ba wai ga shugaban kasa kawai ba, har ma ga kowa. Ba kishin kasa ba ne ka ɓoye gaskiya ga masu mulki, kai har ma ga kowa. Dole ne ka faɗawa shugaban kasa gaskiya, kuma na yi imani da waɗannan kalamai, kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Don haka na san ban yi kuskure ba, mutane ba su yi kuskure ba saboda faɗin gaskiya da kuma sayawa akan gaskiya. Don haka ina kara nanatawa shugaban kasa cewa ya koma ya sake nazari kan kalaman da na yi domin ɗaukar mataki da suka dace domin sawarwa 'yan ƙasa sauƙi kan halin da ake ciki. Sanatan ya yi magana kan makomarsa a jam'iyyar APC da ta ce ya saba mata. Ya ce yana cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC. Zan iya cewa ma na riga shugaban APC Ganduje shiga APC. Ya kara da cewa yana cikin sanatoci 22 daga PDP da suka kafa APC lokacin da shugaban jam'iyyar na yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke mataimakin gwamna. Ali Ndume senata ne wadda ya yi suna wajen sukar manufofin gwamnati, yayin da magoya bayansa ke masa kallon mai faɗin albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmed Rufa'i, ya tabbatar wa Muryar Amurka cewa 'yan bindiga sun sace sarkin Gobir tare da ɗansa.
Eh, lallai muna da labarin nan. Abun ya faru ne sun ɗauke shi bikin kwanan mahalaba, wuraren kwanan mahalaba ɗin nan, da shi da yaron shi guda. Muna ga gaskiya sai we mobilize team to the scene gaskiya.
Eh, za yanzu akwai wani abu da an kai ko kila an ji daga waɗanda suka ɗauke shi ko an tabbata ko suwa ne?
To so far da gaskiya ban samu wani labari ba yanzu.
Matsalar rashin tsaro na ci gaba da hana mutane bacci da idanu biyu a rufe a wasu sassan Najeriya, duk da ƙoƙarin da mahukunta ke yi na samun saukin matsalar. Wani abu da ke kara tabbatar da hakan shine yadda 'yan bindiga a ranar Asabar suka sace basaraken daular Gobir da ke Sokoto, sarkin Gobir na Gatawa Isa Muhammad Bawa. Yanzu haka 'yan uwa da sauran jama'ar garin na ci gaba da nuna alhini kan wannan al'amari da ya faru da sarkin Gobir, wadda ba da jimawa ba ne aka sauya masa wurin aiki zuwa Katawa, irin abin da ya jima yana addabar jama'ar yankin na gabashin Sokoto, duk da yake sun jima suna kokawa kan su samu saukin matsalar. Isa Sirajo ɗa ne ga sarkin Gobir, kuma ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Ya taso daga Sokoto zuwa Sabon Birni. Ya biyo hanya ya kawo kwanan Mahalba, ya haɗu da barayi bandit. Nan suka tare su, suka sa mota cikin gero, suka mai halbi biyu bayan mota, suka halbe tayoyin mota, gehen direba suka yi halbi. Security da suka zo wajen ceton su, suka je su kuma ɓarayin sun kwanta musu cikin gero, ba su samu isa wurin ba, suka kama exchanging fire da su, sai ɓarayin suka dawo. Daga nan sai suka kira DPO, suka kira kantoma, suka shaida mishi cewa to ga halin da sarkin Gobir ke ciki, ɓarayi sun ɗauke shi da shi da direbansa.
Kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi gargaɗin cewa yin barazana ga masu shirin zanga-zanga ba tsarin dimokuraɗiyya ba ne. Zanga-zanga da aka shirya gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa ta samu karɓuwa a shafukan sada zumunta da kuma 'yan ƙasar. Hukumomin Najeriya sun yi gargaɗi kan gudanar da zanga-zanga da za ta jefa ƙasar cikin tashin hankali, tare da yin kwatanci da halin da ƙasashe kamar Kenya, Sudan, Libya ke ciki sakamakon yin bore. Sai dai duk da cewa gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar na da yancin yin zanga-zangar ta lumana, amma shugaban ƙungiyar CISLAC kuma babban jami'in ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Awal Musa, ya ce demokuraɗiyya ta ba 'yan ƙasar yancin fitowa su nuna damuwarsu. Zanga-zanga na ɗaya daga cikin tsarin mulkin demokuraɗiyya da muke bi, domin ko shi shugaban ƙasa na yanzu ya taɓa yin bara'a ga tsarin tafiya da gwamnati. Yi wa masu zanga-zanga barazana zai gurgunta nasarorin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya samu a baya, in ji Awal Musa. Ya da cewa idan har gwamnati ba ta son yin zanga-zanga, kamata yi da gaggauta yin gyara. Ya dace a ce gwamnati ta kara jaddadawa 'yan Najeriya cewa da gaske take yi wajen kawo ƙarshen ga matsaloli da suka addabi 'yan Najeriya, musamman tsadar rayuwa. Wani tsari aka kawo da aka cire tallafin kuɗin man fetur, in ji shi. Mai gwamnati ke cewa? Tun bayan maudu'in da aka kirkira mai taken kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari a Najeriya a shafukan sada zumunta, gwamnati da manyan jami'an gwamnati ke bayar da shawara ga matasa da suka kirkiri maudu'in da su kara haƙuri, suna masu bayyana fargaban cewa wasu na iya amfani da zanga-zangar su cutar da al'umma. Sun buƙaci 'yan ƙasar da su kasance masu yin imani da gwamnatin APC mai mulki, tare ta bayyana cewa shugaban ƙasa ya himmatu wajen magance matsaloli da damuwar 'yan Najeriya. Gwamnatin ta kuma jaddada cewa babu wani ɓangare na hukuma da ke shirin hana 'yan ƙasa gudanar da zanga-zanga, kamar yadda mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya bayyana a hirar da aka yi da shi a wata kafa talabijin a Najeriya. Wasu matasa masu kishin ƙasa daga jihar Katsina sun fara kiraye-kirayen cewa litar mai ya dawo ₦100 ko kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauka daga shugabancin. Hakan ya biyo bayan yayin da ake ta shirye-shiryen gudanar da zanga-zanga, kamar yadda Alfijir ta wallafa hotunan matasan. To masu sauraro, ko kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.